Ɗaya daga cikin baristoci da na ga rubutun shi, ban san shi ba, amma ɗazu kusa ina ganin mun yi kamar friendly request da shi. Sai ga abin da ya rubuta: ya kamata a yi dokokin wa'azi wa malamai. Taken rubutun shi kenan. A matsayinmu na lauyoyin musulmi, muna ganin lokaci ya yi da ya kamata a samar da dokoki da za su tsara yadda ake gudanar da wa'azi a Najeriya, kuma musamman wajen hana zage-zage, cin mutuncin juna da kalaman da ke haddasa fitina, har ma su kai ga tauye martabar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai paragraph ɗin shi na gaba ya ce a mafi yawan lokuta ba kasafai ake ganin irin waɗannan zage-zage a wuraren ibadar Kiristoci ba.
Na'am, wannan kuma gaskiya ne.
Ya ce saboda haka muna kira ga lauyoyi da malamai da dukkan ɓangarorin addini su mara wa wannan ƙudiri baya domin tabbatar da cewa wa'azi ya kasance cikin hikima ko ya kasance cikin hikima, ladabi da mutunta juna, tare da kare zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Barista Aminu Balarabe Isa.
Wannan kira da Barista Balarabe Aminu Isa ya yi, Allah ya saka mashi da alheri.
Amin ya Allah.
To amma ka san abu ne wanda yake ko an haɗin an cimma matsaya cewa an yarda a yi, da wahala, saboda maganar shi nan, ka fahimta ai, na cewa babban abin da yake nema, ko ba gaskiya ba, shine mene? Shine a ce, ma'ana kila a ce sai ƙwararre ne zai wa'azin, ko ba gaskiya ba, ko kuma makamancin haka. Amma in magana ɓashance ɓatance ne, Malam Bakar, duk akwai su a dokokin Najeriya. Ba sai an yi wa mai wa'azi wannan dokoki ba. Bari in baka misali. A nan jihar, ban so in faɗi suna, akwai mai wa'azin da ya faɗi wani abu akan wani tsohon, wato mai tsaron shugaban ƙasa, wani mutumin Kano.
Eh, Eh, lalle.
Ko? Sai wannan tsohon soja ya kai wannan mai wa'azi kotu.
Haka ne.
Ko?
Haka ne.
Ya aka yi daga ƙarshe da manya suka shiga ciki, ko ba gaskiya ba, saboda kotu ta ɗauko hanyar hukunta wannan mai wa'azi, Sai da aka sa wannan mai wa'azi ya fito ya fira da 'yan jaridu ya ƙaryata kansa da kansa.
La haula. La haula wala quwwata illa Eh, lalle kan tabbas.
A nan jihar an yi wannan. Saboda haka duk abin da mai wa'azi zai yi na ɓatanci ko ga wani ko ga wasu, akwai doka da ta tanaji wannan. Ana kiran wannan dokoki extant laws, wato dokoki wanda dama suna nan. Akwai dokar hana ɓatanci a penal code wanda ake amfani da shi a arewacin Najeriya. Kyalewa ake. Yau in mai wa'azi ya wa'azi ya kira sunan Kamala Abubakar, ya ce ai Malam Abubakar kaza kaza kaza, ko ake ɗan Najeriya ne, Kai shi kotu ka nemi hakkinka a matsayinka da ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya.
Ita kuma kotu za ta gayyace shi ta sa shi ya shari'a da kai a matsayin ku 'yan Najeriya ne. In ta tabbata ya ci maka mutunci, kamar yadda abin da ya faru da tsohon soja da wannan mai wa'azi, za ka ga abin da kotu za ta yi. Amma shi dama mai wa'azi ai tunanin ce udu ila sabilin rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Akwai dokar da ta wuce dokar Allah?
Babu.
Akwai dokar da ta wuce wannan?
Babu.
Allah fa yana magana da annabi ne. Alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatu. Zancen da annabi Allah yake, amma ana nufin zancen ga al'ummar manzon Allah ne, domin babu wanda ya fi manzon Allah wa'azi da hikima, domin shi manzon Allah ya ma fi hikimar hikima. Sai aka ce to ya Rasulullahi, kai wa'azi da hikima. Wato Allah yana hannunka mai sanda ne, wato mu kenan mabiyansa mu yi wa'azi da hikima, domin babu wanda ya fi manzo Allah wa'azi da hikima, saboda shi baya magana ma akan son zuciya sai abin da Allah ya ce mishi.
Ya ce mashi.
To sai zamana mai wa'azin ya ƙi yin wannan, Allah ya ce mishi haka ko? Saboda haka a nan abu mafi sauƙi, barista, abin da zan yi kira shine duk wanda wani mai wa'azi ya ci masa mutunci, ya koyi da wancan soja.
Na gane.
Eh, tsohon mai tsaron shugaban ƙasa.
Eh, na gane, Ni ma na san da na a bayyane.
Sai ya je kotu kamar yadda wancan ya yi.
Ya nemi cewa mai wa'azi wani, ko ba gaskiya ba, ya ce kaza. Balle yanzu abubuwa ne ga su da ake ɗauka, ga su a waya ana ɗauka, Ga su, ga hujja, ya ci kaga abin da za a yi.
Ga hujja.
Wato abin da yake faruwa, Malam Abubakar, mutane ne in mai wa'azi ya taɓa su ba sa neman hakkinsu.
Kamar abin da aka saba ne a baya.
Yawa.
Eh, kawai ana yin abin da aka ga dama. Yanzu ne kamar mutane idon su yake buɗe.
Yawa, duk mai wa'azin da ya ɓatanci ga wasu, in suka nemi hakkinsu a kotu, za ka ga yadda za a yi. Akwai sashe na musamman a penal code da za a yi amfani da shi a caji wannan mai wa'azi. Inda abin ya zama na laifi, in gurin 'yan sanda ya kai, su 'yan sanda sun san sashen da za su yi amfani da shi su caji wannan mai wa'azi a gaban kuliya, a gaban kotu kenan. Ai ba wai babu dokokin ba ne, a'a, mutane ne ba sa neman hakkinsu. Lokacin da wancan tsohon soja ya nemi hakkin shi, ai kaga abin da kotu ta yi.
An gani abin.
Yawa.